Kowa ya san cewar an yi rashin adalci. Kuma su da karan kansu, ai daga randa ana gobe za a yanke hukunci, na ga an cika Kano da sojoji. Na san to kotu ta yi aika-aika, don babu dalili.
Wato an san ma sakamakon tun
An sani mana, an sani. Ai tsayan faɗa maka, akwai zargin da aka dinka yi, na karanta a jaridu, ana zargin kotunanmu daga fadar shugaban ƙasa ake ma rubuta verdict ɗin, hukuncin.
Amma ai sun fito sun barranta.
A'a, ko ma haka ne, ko amma dai to ba rami, me ka rami? Dan me za a yi zargin? Ai sai da dalili ake zargi. In ba rami, ba abin da ya kawo rami. To duniya gaba ɗaya ta yarda cewar ba ya adalci ba a maganar kotun nan, saboda ka gani ba ma wai cewar ai ma sun zargi ma, ai ma abin ma hukuncin nasu ya nuna cewar ita kanta INEC wato ta yi ba daidai ba. Me ba daidai ba? Ai bai kamata INEC ta shigar da wato ƙuri'un da ba in ba a yi stamping ɗinsu ba. Kuma dokar ba na jin ta hana haka. Ni da na karanta dokar, ni ba lawyer ba ce, amma da na karanta dokar, dan wai ba a yi stamping ba, ba a yi waye ba, tun da dai an karɓa, to sun zama abin nan.
Ita kotu fa tana amfani da abin da ya zo gaban ta.
To a'a, ba wani ba, no, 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 ba haka ba ne gaskiya fi sabilillahi. Ko da subhanallah, ba zan shiga wannan ba, amma maganar dai ita ce cewar ba a yi daidai ba, saboda abin wato akwai ɗanyen kai sosai. Ya nuna kamar ma haka kawai su kotun ita ce haka kawai don son kanta ta ce, "Ok, na kwashe muku su kuri'u kaza, na bar muku kuri'u kaza." Kuma ba zai yiwu a ce, subhanallah, a ce ita fati ɗaya ita kaɗai ce za a ce ta ok, an zuba kuri'un, ba wai ba a zuba kuri'un ba, amma ba a sa hannu a kansu ba. Wannan bai zama cewa ba a zuba. Kotu ba su ce ba a zuba kuri'un ba, cewa suka yi a'a, ba a sa hannu a kansu ba. To laifin waye in ba a sa hannu? Su agent in APC suna ina lokacin da aka yi? A lokacin sun yi protesting? Ai ba su yi protesting ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi kansa Gawuna da farko ai ya fito ya ce ya yadda ya faɗi. Da yaushe kuma ya canza hali? To kaga kuma ka ji irin soki burutsin da shi wannan yaron Shatima yake shirme. Bai kamata a ce shi mataimakin shugaban kasa, ya kamata a ce in ka kai wani
Adami.
wasu shekaru da wani position, me ake kiran position?
Matsayi.
Matsayi. In ka kai wani matsayi a rayuwa, ya kamata kai magana irin ta manya, kai magana irin ta masu hankali. Bai yi ba. To ka gani, tun daga farko ya fito ya nuna za su ƙwace duk ko ta halin kaka. So ka gani, daga nan ma suka fara ba da kansu. So ni abin da nake gani yake faruwa yanzu a Najeriya, wato mun zama kaman jungle, kaman namun daji, ba hukuma. Hukuma in ka ganta ta zo ta zalunce ka, mai ƙarfi ya ƙwace daga gurin mara ƙarfi. Abin da ke faruwa kenan, Allah ya sauke.
A ganin ki, idan aka ci gaba da tafiya a haka, menene makomar jihar Kano da demokuraɗiyya?
Ai tsaya an faɗa maka, daman ba wata demokradiyya ake ba, don saboda yadda suke Ko a ina ma.
Jihar Kano ma?
Kana ji ko? Abin da nake so ka gane shine ita demokradiyya ba ma'ana ana cewa ka je ka dangwala hannu ba, ba shine demokradiyya ba. Yana ɗaya daga cikin shika-shikan demokradiyya shine zaɓi, amma ya zamana cewa a demokradiyya kana da hannu, kana da ƙafa da baki a cikin yadda za a mulke ka, wanda talakan Najeriya ba shi da shi, ba shi da shi. Yanzu ka ɗauki America, shugaban ƙasa Biden ɗansa ne a kotu, shugaban ƙasa Trump yana kotu. Wannan shine demokradiyya, wannan shine 'yanci. 'Yancin ba wai kawai ka zaɓa ba ko a zaɓe ka ba, a'a, 'yancin kana da ruwa da tsaki akan yadda za a sarrafa maka dukiyarka. Ɗan Najeriya daga ran da ma ije Ya dangwala hannun, ba shi ba wanda ya dangwala hannu sai wata shekara 4 ta dawo. To ina demokradiyya? Menene amfanin ta? Amfanin demokradiyya na farko shine zaɓi, amma muhim shine a sarrafa maka dukiyarka ta yanda za ta amfane ka. To ba wannan, an bar al'umma a cikin talauci da jahilci da rashin tsaro. Ana nan ana guntulewa mutum hannu yana noma. Ana kwashe yara mata ana kai wa 'yan ta'adda. Ɗan ta'adda ka biya ɗan ta'adda ya kwana da 'yarka. An wayi gari ɗan ta'adda ya zo ya ce fito in kwana da matarka. Jama'a, wani irin demokradiyya ne wannan? Menene amfaninsa? Me ya tsinana maka? Baka da cin yau, baka da na gobe. To menene amfanin demokradiyya? Kawai mu dinga ƙaryar banza? Ba demokradiyya ba ce, zalunci ne muraran.